Akwai wani ƙauye mai nisan gaske inda da akwai wani dodo wanda yake takura musu, inda yake sauka da daddare bayan duhu ya shigo haske kuma ya shuɗe. Mutane suna zaune a gidajensu, yayin da kuma wasu suke gurin iyalansu, yayin da kuma wasu suke cikin kwanciyar hankali a cikin gidajensu, amma kuma sai wannan dodo ya zo ya takura wa rayuwarsu gabaki ɗaya. Sai kawai kwatsam aka ji wata ƙara daga cikin daji tana fitowa, yayin da tamkar wani babban namun daji ne yake kuka a cikin wannan daji. Sai mutane suka ankare kuwa suka ce, kai wannan ihun daga ina? Muna jin wannan ihu kamar daga cikin dajin nan yake fitowa. Assalamu alaikum mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To fa daga nan ne sai aka ga wani mashahurin mummunan baƙin dodo ya bayyana a cikin daji. Idanunsa kuwa suna walƙiya ne tamkar wuta, yayin da kuma hancinsa yake fitar da wani baƙin hayaƙi. Ta ɓangaren jikinsa kuwa yana ɗauke ne da wani baƙin gashi kai har ma da ja. Yayin da mutanen gari kuwa suka fara ihu suna kururuwa suna cewa, wayyo dodo ya shigo gari, wayyo dodo ya shigo gari. A wannan dare ne fa wannan ƙauye ya shiga cikin matsanancin tashin hankali da kuma firgici ganin wannan abun da ya faru a cikin wannan dare. Bayan dodo ya bayyana a cikin wannan ƙauye, kowa ya tsere yana neman mafaka, yayin da kuma wasu suka fita ma daga garin gabaki ɗaya, wasu kuma suka yi gudun hijira zuwa wasu ƙauyukan na sassan gefen ƙauyen, yayin da kuma wasu suka tsaya a garin suna ganin sai sun ga abin da zai ture wa buzu naɗi. Mata kuwa suna riƙe da ‘ya'yansu suna kuka, yayin da kuma samari masu ji da ƙarfi suna ɗauko duwatsu manya-manya da kuma manya-manyan bishiyu suna tare hanya saboda kar dodo ya zo ya illata su ko kuma ta kai ga har ya kashe su. Sai dai amma wannan dodo ya fi ƙarfinsu, yayin da ya daka wani ihu mai matsanancin ƙara, ihun da ke girgiza ƙasa, yayin da kuma ya ɗauki wata bishiya ta hannun daman shi ya yaga ta biyu, yayin da kuma gabaki ɗayansu suka firgita ganin cewa wannan dodo ya yi kalar wannan abu. Nan fa mutane suka ƙara ruɗewa, suka ƙara kiɗimewa suna cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan abun ba dabba ba ce, wannan aljani ne. Tabbas ba shakka wannan aljani ne, saboda aljani ne kaɗai zai iya wannan abun, dabba ba za ta iya yin wannan abun ba. Sai wani wanda ake ce mai Malam Baƙo, nan lokacin nan ne ya fito daga cikin masallaci, yayin da yana riƙe da carbinsa yana yin tasbihi, sai kawai ya ga abin da yake faruwa. Sai wannan Malam Baƙo ya ce da su, ku kwantar da hankalinku, wannan halittar da kuka gani Allah ne ya halicce shi, mu kuma sai mu nemi tsari daga gun Allah. Nan fa mutane suka ƙara ruɗewa suka ce, to yaya za mu yi? Sai ya ce, bai in gaya muku yadda za ku yi. Dare ya riga ya yi, yayin da kuma dodo ya riga ya shiga tsakiyar gari, gidaje kuwa sai faɗuwa suke yi, yayin da kuma wasu bishiyu da kuma wasu manya-manyan turaku na gari sai faɗuwa suke saboda ƙarfin wannan dodo. Mutane kuwa suna kuka suna gudu, yayin da kuma su kansu ba su san inda za su tsere su je ba. Amma kuma Malam Baƙo bai gudu ba, sannan kuma bai nuna alamar tsoro ba, ya tsaya tsayin daka yayin da ya tsaya a kan wani titi, yayin da yake karanta wasu addu'o'i wanda yake karantawa daga cikin zuciyarsa. Yayin da kuwa wasu mutane suka tsaya suna kallonsa, saboda sun san Malam Baƙo mutum ne wanda ya yi matuƙar shuhura a fannin sihiri da kuma ruƙiyya. Sai Malam Baƙo ya ɗaga hannunsa sama ya ce, ya Allah, ka nuna mana ikonka a kan wannan halitta wadda ta gagare mu gabaki ɗayanmu. Ya Allah, ka taimake mu a kan wannan halitta mu ga ƙarshenta, kada ta ga ƙarshenmu. A nan ne fa dodo ya tsaya cak, idanunsa kuwa suka fara raguwa, kai har ma jikinsa ya fara raguwa. Ya tsaya cak tamkar yadda ka san an caka mai wani abu wanda zai hallaka shi har lahira. Ya tsaya cak ba tare da ya yi motsi ba. Daga nan fa mutane suka gane cewa Malam Baƙo shi kaɗai zai iya tsayar da wannan dodo mai ban tsoro. Malam Baƙo ya fara karanta karatunsa Da ƙarfi, sannan kuma yana riƙe da carbinsa da kuma sandarsa a hannunsa. Saƙonnin addu'o'in da yake yi wa wannan dodo sai suka fara fitowa daga bakinsa tamkar wuta mai walƙiya. Wannan dodo kuwa ya yi ihu, ya yi ihu, yana yi ƙoƙarin kaiwa Malam Baƙo hari ta hanyar hannunsa mai girman gaske. Sai dai amma wannan addu'o'i da Malam Baƙo yake yi suna tura wannan dodo baya tamkar iska mai matsanancin ƙarfi wadda za ta iya ɗauke bishiya ma daga inda take. Mutanen ƙauye kuwa suka tsaya suna kallon ikon Allah, yayin da kuma wasu suke kuka suna ihu suna cewa, "Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu." Sai kawai aka ga wannan dodo ya faɗi ƙasa ya kuma fashe da kuka mai girman ƙarfin gaske, sannan kuma yana cewa. Sai wannan dodo mai ban tsoro ya ce da su, "Ba ni kaɗai ba ne, da akwai wasu wanda suka fi ni girma, sannan kuma suka fi ni hatsari, suka fi ni duk wani ƙarfi da nake ji da shi, su kuma suna nan zuwa, ku shirya." To fa daga nan ne ƙauyen ya shiga wani sabon tashin hankali ganin cewa ga abin da wannan dodo ya faɗa. Bayan kalmomi da wannan dodo ya faɗa, sai ya narke ya kuma ɓace, sannan kuma bayan ya ɓace sai kuma wani baƙin hayaƙi ya biyo daidai inda ya ɓace, yana tayar da wani baƙin hayaƙi mai muni sosai da sosai. Ƙauyen ya yi shiru gabaki ɗaya, ba a jin komai sai iska da kuma ihun yara. Mutane kuwa sai suka yi ihu suna murna suna godewa Malam Baƙo tare da kuma addu'o'insa. Sai Malam Baƙo ya dubi mutanen ƙauye ya tsaya sai ya ce, "Wannan abin da kuka gani ba ƙaramin abu ba ne. Wannan dodo da kuka gani ƙasurgumin jakadi ne daga cikin wani ƙasurgumin babban duhu. Ya zo ne ya gwada imaninku ga Allah. Idan har kuka nuna wannan jarabawa kuka ƙi cinta, to da akwai kuma wasu manya wanda suka fi shi ƙarfi, su kuma za su zo." Mutane sai suka ce amin amin, sannan kuma suka yi alƙawarin tsayawa kan ibada da kuma salloli wanda aka farlanta musu, suka tsaya tsayin daka. Daga wannan rana ne wannan ƙauyen ya kasance ɗaya daga cikin wasu manya-manyan birane da ake ji da su ta fannin ilimi da kuma addu'o'in neman tsari na zaman lafiya. Amma kuma kowa yana raye da tunawa da wannan labarin dodo wanda ya shigo gari da cikin dare. Kowa in ya tuno abin sai ya yi dariya yana cewa, amma yanzu kamar ba a yi ba. Malam Baƙo kuwa sarkin garin ya mai kyauta mai girma, inda ya sa shi wazirin malaman addinan garin, inda Malam Baƙo da ƙyar aka shawo kansa ya anshi wannan sarauta da aka ba shi, inda ya ce shi bai yi wannan abu don a ba shi wani muƙami ba ne ko kuma wani abu, wannan abu ya yi shi ne saboda Allah da Annabi. Sannan kuma mutanen gari suka takura mai suka ce ya daure ya anshi wannan amana da wannan sarki ya ba shi. Sannan da ƙyar ne aka shawo kansa ya samu ya anshi wannan kyauta da wannan sarki ya mai. Sarki ya yi matuƙar jin daɗin abin da wannan Malam Baƙo ya yi, inda sannan kuma ya ce za a riƙe addini da kuma faɗakarwa a kan irin waɗannan addu'o'i da Malam Baƙo yake yi na neman kariya, inda za a ringa yi a ƙauyen nan kowace rana da aka alƙawarta za a yi. Sannan kuma bayan dogon lokaci inda ya ce za a ringa saukar Alƙur'ani duk bayan sati ɗaya, ma'ana duk ranar Juma'a za a ringa saukar Alƙur'ani akan cewa Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a cikin wannan gari mai albarka. Inda dai wannan gari ya zama hamshaƙin wanda ya fi kowane gari da ke yankin lardin na kasancewa ɗaya daga cikin manya-manyan birane wanda aka fi ji da su na makarantar Islamiyu da kuma jihohi masu ƙarfi na tsangayu da kuma makarantar allo masu daraja, yayin da suka kasance na ɗaya wajen mutanen da suka fi haddace Alƙur'ani mai girma a cikin wannan lardi. An yi farin ciki, an yi murna sosai ganin cewa bayan wannan abu da ya faru, Na labarin dodo, garin ya canja gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kar ka manta kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labaran da muke kawo maka masu faɗakarwa gami da wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Mun gode.